Wata sabuwa, shugaban ƙasar Benin Patrice Talon yana zargin jamhuriyar Nijar da rashin kare bakin iyakokinta, inda ya ce dalilin da ya sa 'yan ta'adda suka kai wani hari a ƙasar Benin wanda ya yi sanadiyyar kashe sojoji guda 70 a kwanakin baya. Wannan bayanin da yana zuwa ne bayan wata hira da shugaban ƙasar Benin kin yayi Patrice Talon, inda ya ce yana zargin ƙasashen AES, musamman jamhuriyar Nijar, da rashin kare bakin iyakokinsu, dalilin da ya sa 'yan ta'adda suka shigo ƙasar suka kai harin da ya sanadiyar kashe sojoji guda 70, inda kuma suka kwashi manya-manyan makamai a cikin barikin sojojin inda suka kai wannan mummunan harin. Ya ƙara da cewa ƙasar Benin da ba ta da 'yan ta'adda, wannan 'yan ta'adda wanda suka kai wannan mummunan hari sun fito ne daga cikin ƙasashen AES. Patrice Talon, tuni dai mutane da dama suka fara maida mashi martani dangane da wannan magana da yi, inda suke cewa ta yaya ka aje sojojin ƙasar Faransa, ka ba sojojin ƙasar Faransa dama su zamna cikin ƙasarka, har kuma ma za ka riƙa tunanin wasu ne suka kawo maka 'yan ta'adda a cikin ƙasarka. Inda wasu mutane da dama daga ƙasashen AES suke mai da martani cewa lalle ƙasashen Niger, Mali da Burkina Faso da su ma ba sa da 'yan ta'adda a cikin ƙasashensu, tun daga lokacin da suka kawo sojojin ƙasar Faransa a cikin ƙasarsu suka fara fama da rashin tsaro dangane da hare-hare wanda 'yan ta'adda suke yawan kaiwa a cikin waɗannan ƙasashe. Tun bayan da dai Patrice Talon sojojin Faransa suka samu wurin zama a cikin ƙasar Benin aka fara kai hare-hare a cikin ƙasar Benin. Kamar yadda dai yake faɗi ne, a kwanakin baya ƙasar Benin tana cikin ƙasashen da ba su fama da irin wannan tashin hankali na 'yan ta'adda. Tun daga lokacin da aka ce sojojin ƙasar Faransa suna zaune a cikin ƙasar Benin irin waɗannan abubuwa ya fara faruwa, amma har yanzu ya kasa ganewa, inda yana zargin ƙasashen AES, musamman makwabciyar ƙasar shi Nijar, inda ya ce sojojin ƙasar Nijar sun kasa kula da bakin iyakarsu ne har waɗannan 'yan ta'adda suka shiga cikin ƙasar Benin suka aiwatar da wannan mummunan aiki. Har yanzu dai ana jiran hukumomin ƙasar Nijar ba su fito suka mai da martani ba dangane da wannan magana da shugaban ƙasar Benin ya yi, Patrice Talon, na cewa sojojin ƙasar Nijar sun kasa kare bakin iyakarsu, inda wannan abin ne yasa ya yi dalilin rasa dakarun sojojin shi wanda yawansu ya kai har guda 70. Shin ya kuke ganin wannan magana da shugaban ƙasar Benin ya yi? Magana ce wadda ya yi ta ne domin ɗauko wata rigima. Kamar yadda kuka sani dai, an saba dukkanin wasu rigingimu tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin tun bayan da aka gudanar da juyin mulki a ƙasar Nijar. Ƙasar Benin dai duk bayan wani lokaci za ta so taɓo ƙasar Nijar dangane da wani rikici wanda ya shafi diplomasiya ko kuma wata dangantaka mai zafi tsakanin ƙasashen biyu. Ana sa ran dai hukumomin ƙasar Nijar za su fito su mai da martani dangane da wannan magana da Patrice Talon ya yi akan sojojin ƙasar Nijar, duba da yadda sojojin ƙasar Nijar suke jajircewa wajen tabbatar da tsaro a bakin iyakokin waɗannan ƙasashen biyu, kuma sai aka ji wannan magana ta fito daga bakin shugaban ƙasar Benin inda ya ce sun kasa kare bakin iyakarsu, kuma kusan kowa ya san sojojin ƙasar Nijar suna cikin mayaƙan sojojin da dukkanin ƙasashen Afirka suna alfahari da wannan sojojin, inda an tabbatar da cewa ko da an yi wani haɗin gwiwa ne domin tabbatar da tsaro, sojojin Nijar suna cikin jajirtattun sojojin da suke jajircewa wajen ganin an tabbatar da wannan al'amari wanda ake shirin aiwatarwa. Idan muka dawo kuma nan ƙasa Nijar, a jamhuriyar Nijar, a babban birnin Niamey, jami'an 'yan sanda sun gudanar da wani gagarumin bincike inda suka yi nasarar zakulo wata ƙungiya wadda take sayar da filin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Wayannan mutanen dai suna cikin babban birnin Niamey ne, suna saida ma al'ummar ƙasar Nijar filaye na gwamnati, inda suna aiki da takardu da kashe-kashe na ma'aikatu, manya-manyan ma'aikatan gwamnati, inda aka gudanar da wani gagarumin bincike aka yi nasarar tare wata ƙungiya gaba ɗayanta, inda an yi nasarar kama wa'annan ƙungiyar ne kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wannan bidiyo da muka haɗa muku. A sha saurare lafiya. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel ta mai albarka, kar da ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka saurare shi.
Gwamnatin mulkin soja a jamhuriyar Nijar ta bankaɗo wata badakalar haramtaccen cinikin filaye a birnin Yamai da ma wasu ƙauyukan da kewayensa. Wato da ake a kewayensa, wanda wasu jami'an gwamnati ke yi tare da haɗin kan wasu kamfanoni da masu gonaki game da dillalai na filaye. Babban mai shigar da ƙara na gwamnatin Nijar ɗin ne sanar da haka a wani taron manema labarai, inda tuni ma a cewarsa aka kai ga kama tare da garkame waɗansu daga cikin waɗanda ke wannan badakala.
Wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban wannan labari.
Babban mai shigar da ƙara na gwamnatin ƙasar Nijar ya ce sun bankaɗo wannan badakalar haramtaccen cinikin filaye ne bayan wani dogon bincike da hukumar 'yan sanda ta gudanar da ya bata damar kama takardun boge na filayen gwamnati kusan 2,400 da aka sayar ba akan ƙa'ida ba a birnin Yamai da kuma a ƙaramar hukumar Karama. Binciken ya kuma ba da damar kama wasu mutane 22. Mutanen da mai shigar da ƙara na gwamnatin ya ce sun haɗa kai ne suna aiki da dabaru iri-iri na yaudarar gwamnati da kuma ɗaiɗaikun mutane masu sayan filaye. Lamarin da babban alkalin gwamnatin mai shari'a Usman Bedo ya ce ya haddasa wa gwamnati da ma ɗaiɗaikun mutane asara, inda ya ƙarin bayani yana mai cewa.
L'enquête a révélé aussi que
Ya ce binciken ya ba mu damar gano yadda mutanen ke yanka filayen gwamnati da dama suke sayar da su ta hanyar yi wa doka karan tsaye. Mun gano ma wasu mutanen waɗanda aikinsu takamaimai shine yawo a cikin gari suna gano filayen da gwamnati ke tanada a tsakiyar unguwanni suna yayyanka su suna sayarwa. Akwai filayen da aka sayar miliyan 100 na sefa. Akwai ma waɗanda aka sayar miliyan 600 na sefa. Lamarin da ke baiwa waɗansu mutanen damar yin kuɗi nan take ba tare da an fahimci daga ina suka samu wannan kuɗi nasu ba. Akwai unguwanni da dama da babu ma wani fili inda yara za su iya yin wasa. Babu filin gina makaranta ko asibiti domin duk filayen mutanen sun gano su sun yayyanka su sun kuma sayar da su.
Morcelé et vendu.
Mutane 22 da aka kama dai ya zuwa yanzu sun hada da jami'an gwamnati na ma'aikatu daban-daban da ke kula da harkar sayar da filaye da 'yan kasuwa ko ma'aikata na wasu kamfanoni masu zaman kansu da ke sana'ar sayar da filaye da dillalan cinikin filaye da dai sauransu. Kuma Madam Bubakar Hajiya Zainabu, babbar magatakarar ƙungiyar masu sayar da filaye ta ƙasa wato SPIN, ta bayyana farin cikinta da wannan mataki.
Saide-saide hilaye wanda ba na gaskiya ba, gaskiya mu tun 2011 mun kai ta magana bisan shi. Mun ta ja hankalin gwamnati amma shiru kake ji, kuma abu ya yi kamari ya mamaye garin Yamai. To sai dai yanzu da lokaci ya yi. Muna ma gwamnati jinjina, Allah ya kama musu, parce que secteur ɗin foncier ya lalace yanzu. Kowa tsoro yake da an ce ma hili kake saida kai da barawo duɗai, parce que cikin lotisseur ba a san mai gaskiya ba a san mara gaskiya.
Shi ko Alhaji Dauda Tankama, wani dillalin cinikin gidaje da filaye a birnin Yamai, tun da Allah wadai yayi da yadda ya ce waɗansu abokanan aiki nasu dillalan filaye ke ɓata masa rawa da tsalle.
Sai mu ci mun yi Allah wadai da irin wannan abu, saboda sana'a duk lokacin da za ka gani an za a tsara rashin gaskiya, kowa ya ga rashin gaskiya sani, to bai kamata a tsince ka cikin rashin gaskiya ba. Abin da ya kamata a yi domin magance wannan matsala, a yi shari'a. To muna fatan kun ba ya mai ba kaɗai, a yi ta duka cikin jihohi duka a je a diba.
Hukumar shari'ar ƙasar ta Nijar dai sun sanar da kama kuɗi tsaba sama da miliyan 23.5 na sefa da kwamfutoci guda shida da na'urorin buga tambarin ma'aikatu ko kamfanoni wato kashe-kashe guda 20. Hukumin sun sanar kuma da shirin faɗaɗa irin wannan bincike a faɗin ƙasa baki ɗaya. Kana sun yi kira ga jama'a da su yi taka tsantsan wajen sayan filaye. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.